Gaskiya ne. Tabbas na kai wa Rayya ta ci tsire ma har ta yi guda.
Iliya, Iliya, wannan ba masoya ka bace Rayya?
Wallahi ita ce. Ita ce. Rayya! Rayya!
Bata jika ba. Bata jika ba.
Kai, ta ji shi. Ta je birni ta yi kuɗi, yanzu ina za ta kula shi?
Ai ko yanzu ban ga ta zama ba a wajen tukuba tsiran nan. Bari ma sai na je mata da tsinke huɗu.
Ya? Tsinke nawa?
Huɗu.
Iliya, tun da muke da kai ko tsinke ɗaya ba ka taɓa mu ba.
To kai waye kai?
A'a. To dan Allah ko tsoka ɗaya ne ka bani in kori shagun yawo.
Rayya ba da kanka asare.
Wannan haka yake.
Iska na wahalar da mai kayan kara.
Da Allah ku kula min da tukuba tsire na, ina zuwa.
To.
Yawa.
Mu za
Sunana Bashir Abdu Bako, wanda aka fi sani da Iliya Mai Tukuba Tsire a cikin shirin Kwana 90. Sana'ar fim na ɗan jima ina yin ta, kawai dai Allah ne bai aka samu ba sai a cikin shirin fim ɗin Kwana 90. A ni ko na fahimci ƙalubale, ko in ce na fuskanta. Dan ba zan taɓa manta ba, akwai wani lokaci da zan taho in je majalisa, majalisar unguwar mu kenan. Ina tahowa haka kawai sai wasu yara, ko in ce wasu gayu haka samari, sun zauna suna hira haka. To ni ban sani ba, da na taho ashe hira ta suke. Sai ɗaya ya ce min ga wannan saurayin Rayyan nan na cikin Kwana 90. Ɗaya shi kuma yana buɗe baki, ko ya ɗauka na je ne ko ba, amin ya ɗauka ko ba zan je ba ne ba. Kawai sai ya faɗa ya ce, "Eh, ɗan wahalalliya ba." Kawai wannan magana yana faɗa sai ta zo kunne na. Na zo dab da shi da har zan tsaya in masa magana. Kawai sai wata zuciyar ta ce min kawai wuce ka rabu da shi. Kawai sai na gaba na bashi. Ba na manta na je asibiti ne, ba ni da lafiya. Sai wasu 'yan mata likitoci guda biyu suna zaune, sai na zo zan wuce haka. Irin ina sauri haka zan je in karɓi kati. Sai suka mun magana, sai na jiyo, sai na ce musu ina zuwa, sai suka ce, "Dan Allah za ka dawo?" Sai na ce eh. Sai na dai kaɗa musu kai haka, na ce zan dawo. Sai na je wajen karɓar kati ɗin. Kawai sai aka ce min ba kati ya ƙare. Irin katin nan da za a ka je ka ga likita. Sai na dawo gunsu, ina dawowa sai ɗaya take cewa, "La, kin ga wallahi ya dawo kuma." Sai ɗaya take cewa, "Da Allah gaddama ce za ka raba mana." Sai na ce, "Allah ya sa na sani." Wannan maganar da na ce Allah ya sa na sani. Sai ɗaya ta ce, "Wallahi shi ne ma, ga muryar sana." Sai ɗaya take cewa, "Wai na ce kai ne Iliya Mai Tsire ɗin nan a cikin shirin Kwana 90?" Sun ce a. Sai na ce, "Ni ne mana." Sai suke ta dariya dai ana ta fara'a da sauransu dai muka hira, sai suka ce lafiya? Sai na ce wallahi ban da lafiya ne, na zo karɓar kati.
Gaskiya Iliya.
Kuma an ce min ba kati, ina so in ga likita. Sai ɗaya ta je.
Yar birni.
Ko sai ta kawo min kati.
Yar birnin ma
sai ta cike min ta bani. Kuma sai ta je ta haɗa ni da likitan da nake so in gani ɗin.
Duk garin nan.
Sai take gaya mai wannan yana ne gashi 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 gashi.
Ai ƙyale rabo malam.
Shine dai aka rubuta mun maganin nika a nan.
Kai in ban da rabo.
To ƙarshe ma a nan gun ita ta bani maganin nika.
Ya za a yi kadangare ya auri giwa?
Ita ma har ta bani naira 5,000, ita ma bana manta, ta ce gashi in hau mota.
Allah dai
Na yi godiya, na yi godiya, su suka ce ma su ne da godiya. To kaji guda biyu kenan. Amma banda wai irin waɗanda ban kawo su ba, tunda abu ne kamar ake yin sa a gurguje haka, shi ne na ce bari in gaya ma kamar guda biyu. Wallahi ba da aure. Rayya, kun fito?
Kai kuma zaman me kake yi a nan?
Na zo ne mu yi ban kwana, duk da yake an ce dai rabo da masoyi ba daɗi.
Kai, na shiga uku. Na haɗu da alaƙaƙai.
Rayya, ni ne alaƙaƙai?
Kaga, dan Allah dan Annabi Iliya ka ƙyale ni. Haba. Ta ya za ka baro gurin sana'arka ka zo kana takura man kana damuna? Dan Allah ka koma wajen tukubar tsiranka, yanzu haka ma kwastomominka suna nan suna jiranka. A'a.
Allah huci zuciyarki. Dama na zo ne mu yi ban kwana. Allah kiyaye hanya.
Amin.
Dawo lafiya.
Kai kuma gani nan zuwa. Ban
A'a, ko wace dai ake jira. Are ya tafi ƙarfi na.
Wai.
Wa?
Sannun ku da zuwa. Ai ta kusa da tukuba tsire na kuka wuce, ina ta magana baki ji ba.
Ina ganin ka banza ne. Haka kawai daga ganina sai ka baka dinga kwana min kira kamar wata ƙaramar yarinya. Wai ko me yasa mutanen ƙauye har yanzu ba ku san Annabi ya faƙu ba ne?
Allah baki haƙuri. Wallahi tsabar farin cikin ganin ki shine. Kin san masoyi idan ya ga masoyinsa ɗimauta yake.
Babu shakka kam. Ga kanan cikin ɗimuwa da rashin tunani.
Rayya? Kallaki yadda kika yi wani fes, kika yi haske, kika yi kyau. Ko a inji aka sake aka wanke. Sai na tuna lokacin da muke soyayya a garin nan. Mu je rafi, mu ebo ruwa a bokiti, mu shiga gona, mu je mu ɗauro kara, mu ɗauro itace, mu je dandali mu sha rawa. Sannan mu fita wajen gari. Bacci kawai yake raba ni da ke. Amma har yanzu ina kan bakata. Insha Allah sai na mallake ki.
Kai da Allah ni surutun ka ya ishi na haka. Haka kawai ka cika min kunne.
Ƙwarai kuwa, akwai lokacin da na zo wanda nake so in nuna Rayya gwaninta, wani wanda muka zo na yi dambe domin in ci ɗan akuya a wannan damben. A bisa haƙiƙanin gaskiya na sha wahala a wajen dambe ɗin nan. Don ba na mantawa akwai lokacin da muke damben ma har sai an warware min wannan zaren nan da ake ɗaura min a hannu. Sai an warware min shi na zauna na ɗan huta. Bayan an warware shi ma har sai an taka min hannuna domin jini na ya dawo daidai saboda tarewa yake waje ɗaya. To ba na manta a wannan lokacin da muka gama wannan aikin da na koma masauki na sai da na yi zazzaɓi. Bayan shi akwai wani gu inda nake zuwa zan ɗebo sawun ƙafar Rayya wajen wani mai nama da take zuwa siyan nama wajen wani abokina. Ni kuma ina cikin rumfar nake leƙe. Bayan ina leƙenta ta je za ta shiga mota sai na kalla sama na ga hadari ya yi baƙi ƙirin. To a wannan lokacin da na ga wannan hadarin ni kaina na san cewar sawun Rayya ba zai ɗibu ba a wannan lokacin. Saboda 'yan mintuna yake jira hadarin ya zubar da ruwa. Ita kuma kamar ta san iba zan yi ta ɗan tsaya ma yanga ta ƙi ta shiga motar. To tana shiga motar ta tafi kenan, ni kuma na fita a guje. Na je daidai wajen kafin in ƙarasa inda sawun nata yake sai ko ruwan sama ya fara sauka. Yana sauka yana sauka kawai sai na nemi sawun na rasa. To shine abun da na faɗi nake ta kuka, ruwan sama wannan dukan da ya dinga min. To shi ma ƙarshe da na koma masauki na shi ma sai da na yi zazzaɓi. Gaskiya akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da bugun ƙatuwa. Wato bugun ƙatuwa, in ka ji an ce bugun ƙatuwa ma'ana taliya 'yar Hausa kenan, 'yan murji. Eh, shi ita muke kira bugun ƙatuwa. Dan wannan idan na same ta aka ce ma ta sha manja ga abin nan magi mai dunƙule. To wannan akwai ba da ma'ana, bare ma a ce akwai wake a kai. To gaskiya fina-finan da na yi zuwa yanzu ba wasu masu yawa ba ne ba. Amma bari in ɗan tsakuro ma kaɗan daga ciki. Ba na taɓa manta akwai wani wanda muka yi wai shi daushe shugaban ƙasa. Akwai kuma likitan mahaukata. Babban burina yau kawai in ga na tsinci kaina a ce gani a Madina. Sai na biyun kuma shine in ga yau gashi a ce na yi aure.